Abubuwa guda huɗu suna sa jiki ya zama mara lafiya. Na farko, surutu da yawa, ba karatun Ƙur'ani ba, istighfari ba, ba salati ba, ba hailala ba, ka zauna kai ta surutu da yawa yana kawo rashin lafiyar jiki kuma ya shafi imaninka. Na biyu, bacci da yawa. Na uku, ci da yawa. Na huɗu, jima'i da yawa. Yace waɗannan suna kawo rashin lafiyar jiki. Yace abubuwa guda huɗu kuma suna rushe jikin gaba ɗaya, mutum ya zube kawai. Baƙin cikin abin da ya wuce, yawan shiga ɓacin rai, zama da yunwa, rashin bacci. Ce wannan suna rushe gangar jiki. Sai ce abubuwa guda huɗu suna busar da fuska. Fuska ka za ta bushe in kana abubuwa guda huɗu. Na ɗaya, ƙarya. Na biyu, rashin kunya. Na uku, tambaya akan ba don neman ilimi ba. Sannan kuma yawan aikata fajirci. Waɗannan suna sa fuskar mutum ta bushe, ta zama kyanta ya tafi. Sannan ya ce abubuwa guda huɗu suna ƙara wa mutum haske a fuskarsa. Na ɗaya, tsoron Allah. Na biyu, cikawa da alkawari. Na huɗu, karamci. Na biyar, mutunci. Na huɗu kai mutunci. Ya ce abubuwa huɗu suna jawo arziki. Na ɗaya, yawan tsayuwar dare. Na biyu, yawan istighfari lokacin sahur. Na uku, cikawa da yawan sadaka. Sannan kuma na huɗu, yawan ambaton Allah a farkon dare da ƙarshensa. Ya ce abubuwa huɗu kuma suna hana arziki. Na ɗaya, bacci bayan asuba. Na biyu, karanta sallolin nafila. Na uku, yawan kasala. Na huɗu, ha'inci. Sai ce abubuwa guda biyar kuma ba a sanin su sai da abu biyar. Bishiya ba a saninta sai da 'ya'yanta. Kenan ka yi shuka mai kyau ta imani don ka ci gajiyarsa. Ba a gane matar kirki sai mijinta ya shiga wahala. Lokacin da kake da shi kowa yana son ka, sai ka shiga wahala zaka gane mai son ka. Ba a gane abokin gaskiya sai ka shiga tsanani. Ba a gane muminin gaskiya sai idan jarabawa ta zo. Ba a gane mutum karimi sai ka kai masa buƙata. Ya ce abubuwa biyar kuma suna shafe abu biyar. Ƙaryar shaidar zur tana shafa gaskiya. Dukiya, yawan kyauta yana shafa aibi. Tsoron Allah yana shafa son zuciya. Kai wa mutum gori in kai masa alheri yana shafa ladan. Kai buƙata ga mutane yana sa ka sauka daga manufarka. In kana yawan bara sai ka sauka daga manufarka. Je ka ƙofa gidan wane, ba ni kaza, ba ni kaza. Ranar da ka saba zuciyarka ta mutu, sai ya zama wannan abin shi yake juya ka, sai abin da jama'a suke so za ka yi, ba wanda Allah da manzansa wato suka ce ai ba. Sannan ya ce abubuwa guda biyar sukan bayi zuwa ga abu biyar. Yawan kallon mata yakan jawo zina. Tsammani yakan sa nadama, ina jira zan yi kuɗi, zan yi kaza, tun bai zo ba. Ƙana'a wato wadatuwar zuci takan jawo mutum yarda Allah. Yawan tafiye-tafiye kan sa mutum ya goge ya zama mai ilimi. Jidali shi yake kawo husuma. Sai ce abubuwa biyar kuma suna girmama abu biyar. Wuta in ta haɗu da karmami, ma'ana mutum ya faɗa cikin mutanen banza. Shakka in ta gamu da mummunan zato. Jafa'i in ya haɗu da rashin kyautata, mutum yana so ya maka sharri ko baka kyautata masa ba, kaga ya ƙara faɗi. Yawan husuma da rashin rangwame. Yanke zumunta in ana yawan tambaya. In kana yawan tambaya mutum sai ya daina alaka da kai. Ya ce abubuwa biyar kuma kusanci da su arziki ne. In kana da ɗa na gari, jawo shi a jiki. In kana da mace ta gari, riƙe ta da kyau. In kana da aboki mai cika alkawari, riƙe shi da kyau. In ka ga mutum mumini ne na ƙwarai, riƙe shi da kyau. In ka ga malami masanin fiƙihu, to ka je karantar da kai. Sannan abubuwa guda biyar suna daɗi in suka haɗu da abu biyar. Lafiya idan ta haɗu da arziki. Tafiya in ta haɗu da abokan arziki. Kyau in ya haɗu da kyan hali. Bacci bayan ka sha wahala, da kuma ambaton Allah da daddare. Ya ce guda biyar ba su da tsawon rai, har da tsoho. Ya ce magana ta hanyar nazari, idan nazari kake yi ba haddacewa kake ba shi da tsawo.
Ni'ima in ta haɗu da takama, nan da nan sai Allah ya tuɓe ta. Aboki a lokacin tafiya, dole a rabin an zo tasha. Sannan kuma wa'azin da bai kama jikinka sosai ba. Ya ce biyar sukan zo da abu biyar. Yawan istighfari yana kawo arziki. Rufe ido, wato rufe idonka gabarin kalle-kalle abin da bai dace bai kan kawo maka hangen nesa. Kunya takan zo mutum da alkhairi. Taushin magana yakan zo da mutum abin da yake buƙata. Fushi yakan zo da nadama. Ya ce abu biyar yana tunkuɗe abu biyar. Magana mai laushi tana tura fushi. Neman tsari da Allah yana tunkuɗe shaiɗan. Bi a sannu-sannu yana hana nadama. Riƙe harshenka yakan karanta ma kuskure. Addu'a yakan rage maka bala'in sharrin da Allah ya kaddara ma. Dan uwa, an ci gaba.